سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna barka da zuwa a wannan majalisi mai albarka a nan Masjidu At-Taqwa da ke nan ta gabati a Basora. Basora ne ko Niamey 2000? Ha? Niamey 2000 ne ko? To, inda a daidai wannan lokaci muna da karatu a cikin sharhi na Thalathatul Usul, sharhi na al'allama al-Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, wanda matanin Thalathatul Usul kuma wallafa ta Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Yau wannan darasi shine darasi na shidda. A cikin littafi mun kawo daidai inda yake cewa wadda'awatu ilaihi, ko? A nan muka kwana. Za mu ci gaba kenan daga inda muka tsaya, daga inda malam mai sharhi yake cewa kenan in mun tuno, wannan ita ce mas'ala ta nawa? Mas'ala ta uku cikin mas'ala guda huɗu da malam ya ce wajibi ne ga kowane musulmi ya san su. Mas'ala ta farko, wanda ita ce mas'ala wadda ta danganci yin ilimi na addini, wanda shine sanin Allah Maɗaukaki da sanin annabinsa da sanin addinin musulunci da dalilansa. Mas'ala ta biyu shine aiki da ilimi. Mas'ala ta uku kuma ita ce wanda muke ciki, in an yi ilimi a yi aiki da shi, sannan kuma a kira wasu zuwa gare shi, ma'ana a yaɗa shi. Saboda in ba dan an yaɗa ilimi ba, mu da ba mu nan muna karantawa ko? Sakamakon yaɗa ilimin ne ya zo gare mu. Saboda za ka karanto ayar da ta yi shekara 1000 da zowa da saukar da ita, ko hadisin da ya yi shekara 1000 da aka ambace shi, ko wani malamin da ya yi shekara 500 ko 200 da mutuwa, wanda wannan ya nuna ilimi akwai wanda suka tsayin daka domin isar da shi, wanda wannan shine ya sa mu ma muka samu hal muke karanta daga cikin abin da suka gadar mana da shi na ilimi, wanda gashi nan a rubuce a cikin littattafai, wanda yana daga cikin hanya ta yada ilimi mutum ya rubuta littafi. Muna ma Allah godiya da ya arzita mu da wannan aiki nagartacce. Muna roƙon Allah ya ba mu ikhlasi mu yi don shi, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Gabar da za mu tashi shine ce, wadda'watu ila Allah azza wa jalla hiya wazifatur rusul alaihim salatu wassalam. Ko ar-rasul ne ko ar-rusul ko? Ar-rusul kenan.
Yace wadda'watu ila Allah azza wajal, shi kira zuwa ga Allah madaukakin sarki, hiya wazifatur rusul, shine aikin manzanni, shine fonction insu, shine mission kinsu. Aikin manzanni su ne su kira mutane zuwa gawa, ga kansu, ga iyalansu, ga kakanninsu, a'a, ga Allah. Ad'u ila Allah wa annahu lamma kana Abdullahi yad'u, ko kuma duk manzannin da Allah ya turo, ya turo su ne su kira mutane zuwa ga ani ibudullaha wajtanibu taghut. Dan haka aiki ne na musamman da Allah ya turo manzanni da shi, alaihi salatu wassalam. Wa tariqatu man tabi'ahum bi ihsan, kuma wannan shine hanya ko tafarki da wanda ya biyo su da kyautatawa, wanda ya biyo tafarkin annabawa da kyautata, shi ma ita ce hanyar shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Sai dai gado ba wai sun mutu sun bar kuɗi ba ne an raba, a'a, gado ne na ilimi, na sanin Allah da sanin addinin Allah. Shi yasa wanda yake cewa wanda ya same shi to ya samu rabo mai tsoka. Don haka wannan tafarki ne na wanda ya biyo su da kyautatawa, ba wanda ya biyo su da munana ba. Wanda ya biyo su da munanawa shine ba ruwan shi da ya kira ga mutane zuwa ga Allah. Duk wanda baya kira zuwa ga Allah, ko da ya naɗa kanshi malami, to ba tafarkin annabawa ba ne yake bi, kuma bai biyo tafarkin su ba da kyautatawa, ya biyo tafarkin su ne da munanawa, saboda yana lalata aikin da suka zo suka ba da lokacinsu da rayuwarsu da dukiyarsu domin shi, sai wani ya zo yake so ya ɓata shi. Ya ce fa'iza Arafa insanu ma'abudahu, idan bawa ya san abin bautarsa, wa nabiyahu, kuma ya san annabinsa, wa dinahu, da addininsa, wa manna Allahu alaihi bitawfiq, kuma Allah ya masa baiwa ta dacewa da dami da riko da addini da kuma yaɗa shi, bitawfiq lidhalika, kuma Allah ya datar da shi da haka, ya datar da shi da sanin addini, da sanin abin bautarsa, da sanin addininsa, da sanin annabinsa. To fa inna alaihi, to yana a kansa as-sa'yu fi inqadhi ikhwanihi bi da'watihim ila Allah azza wa jal. To yana zama wajibi a kansa, ko ma'ana a kansa yayi ƙoƙarin ceto 'yan uwansa ta hanyar kiransu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Yace wal yubashshir bil khair, ko kuma wal yubashshar bil khair, ma'anar tana canzawa. In ka ce wal yubashshir, to shi mai da'awa yayi albishir na alkhairi. In ka ce wal yubashshar, shi mai da'awa a mishi albishir na alkhairi. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa li aliyin radiyallahu anhu, li Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yawma Khaybara. Ku tsaya ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali bin Abi Talib ranar Khaybar. Mun san Khaybar ko? Ina ne Khaybara? Suna wani gari ne a Saudiya, wanda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yahudawa su a cikin garin Khaybara, su suka cika garin Khaybara. Kun san dan me yasa aka samu Yahudawa a Madina da Khaybara? Abin da ya kai Yahudawa Madina da Khaybara, ai asalinsu ba a can suke ba. Ha? To me ya kai su can?
Don kwaɗayin zuwan manzon da
Yawwa, na'am.
Labari.
Barakallahu fik. Dalilin zuwansu Khaybara da Madina Shine a karatun littattafansu da Allah ya saukar musu da su na Attaura, an nuna cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana a wani gari, sai aka siffanta garin mai dabinnai tsakanin duwatsu, kaza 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 kaza. To Yahuda sai suka shiga yawon duniya su nemo ina ne garin da ya dace da wannan sifa da aka ba da. Sai suka ga garin ya yi kama da Madina kuma ya yi kama da Khaibara, tunda Khaibara ma gari ne da mai yawan dabinnai, haka Madina kuma ga duwatsu. To sai suka rabu, suka ce wasu su zamna Madina, wasu kuma su zamna Khaibar. Su wai miye suke so? Su ala dole kawai abinda suke so, annabin ƙarshen zamani ji suke a cikinsu zai hutu. Kenan kowa yana kwaɗayin ya zamanto ya je wurin dan ya dace da annabin ƙarshen zamani ya fito daga gidansa. To ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Sai Allah da ya tashi fitar da annabin ƙarshen zamani, sai ya fitar da shi ta ɓangaren Larabawa daga cikin zurriyati Ibrahim, amma ta ɓangaren ɗansa Ismail, saboda su Yahudawa ɓangaren Annabi Ishaq ne ko? To abin da ya kai Yahudawa Khaibara kenan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai Allah ya fitar da shi a Makka, amma Makka sun azabtar da shi, sun hana shi shakat, sun hana shi ibada. Daga baya dai mutanen Madina suka ba shi mafaka, ya yi hijira shi da sahabbansa suka koma can. To daga can ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ya riƙa ayyuka na da'awa da gazawat na yada addini. To wajen yada addinin nan sun tayi Khaibara, sun kira su zuwa ga su musulunta, amma Yahudawa sun ki musulunta ba don komi ba, ba don ba su gane gaskiya ba. Sun fahimci lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin da Allah ya zaɓa ya turo. Sai dai abin da ya hana su yi imani da shi shine bai hito daga cikinsu ba. Hasadan min inda anfusihim. Kaga wai saboda hasada suka ƙi bin Allah. Wa suka ma keta? Kansu suka ma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen da'awa ya je ya kira su su musulunta, sun kiya. Mun gane ko? To a cikin wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, sun je za su shiga Khaibar. Wato a daren da wansa yake za su shiga Khaibar, sai ya ce gobe zan bayar da tuta ga wani wanda yake son Allah da manzan Allah, kuma Allah da manzan Allah na son shi. Habba. To amma Annabi bai faɗi suna ba, ya ce sai da sahi zai bayar. Sai sahabbai suka je suka kwana, kowa yana tunanin wane ne za a ba wannan tuta. Gashi an siffanta shi da masoyin Allah ne da Annabi, kuma Annabi da Allah suna son shi. Kaga iyakar riba kenan. Suka kwana suna tunani, suna Allah Allah gari ya waye su ga wane ne za, kuma kowa yana fatan a ce shi. Da gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Ali ibn Abi Talib? Shi kuma baya ma nan, yana can ciwon ido yake. Aka ce ai yana can idanun shi ke ciwo. Yace maza a je a zo da shi, a je a kirawo shi. Da aka kirawo Ali ibn Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a ya tufa ga idanu, sai idanu suka warke nan take, kamar sun mahi na da kahin ma su fara ciwon. To shine yake ce ma Annabi yake ce ma Ali a wannan lokaci, ya ba shi tuta ya ce unfuz ala rislik. Shine a cikin littafin da malam ya kawo, gabar da malam ya kawo, unfuz ala rislik hatta tanzila bisahatihim thumma du'uhum ila al-islam wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fihi فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Annabi ya ce ma Ali ibn Abi Talib unfuz ala rislik, ka wuce gaba cikin nutsuwa, ana ka tafi da ƙawahunka, hatta tanzila bisahatihim, har sai ka je a filin garinsu, kamar falfajiya ta garinsu.
Thumma du'uhum ila al-islam, sai ka musu kira ka ce ya ku mutanen Khaibar, ku musulunta, ku shiga musulunci, ku bar yahudanci, ku koma musulmi. Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillah, sannan ka ba su labarin abin da ya wajabta a kansu na haƙƙin Allah. Kaga mi tauhidi kenan. Shi yasa farkon da'awa menene ake yi? Baka zuwa da'awa ka fara da wani mutumin da bai da tauhidi ka zo kana mai zancen halalar addu'a ko zancen halalan kaza. A'a, mutumin da bai bar shirka ba, abin da zaka neme shi ya bar shirka ya koma ga tauhidi. Sai ka faɗa mishi menene haƙƙin Allah a kansa, dan shi ne yafi kowane haƙƙi girma. Sai min haƙƙin Allah ta'ala fi, ma'ana ka ba su labarin haƙƙin Allah a cikin wannan addini, game da wannan addini. Ya ce fa wallahi ina rantsuwa da Allah, in ji annabi, la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, ya kasance Allah ya shiryar da mutum guda ta hanyar ka. A ce ga wani mutum ta hanyar ka kai da'awa sai musulunta, to wannan ya fiye maka alkhairi min humurin na'am, ya fi maka alkhairi sama da jajayen raƙumma. Ma'ana wannan abin da suke ce ma humurun na'am, su a lokacin Laraba ba abin da ya yi jan raƙumi daraja. Mu yanzu tana ba raƙumi ba ne ko? Sai dai V8 ko mene ne? V12, akwai V12 ma yanzu ko? Ko jet privé wane ne wane ne. To ka sa Allah ya datar da kai wani ya gane musulunci ta hanyar ka ya shiga, ya fi maka a tara ma jet privé da V8 da mine da etage da mine ne, duka wannan ya fiye maka wannan alkhairi. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Wa yaqulu sallallahu alaihi wasallam fi ma rawahu Muslim, ko fi ma rawahu Muslim ko ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin da Muslim ya ruwaito, man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ajri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Yace man da'a ila hudan, duk wanda ya kira zuwa ga hanya ta shiriya, mana duk wanda ya kira mutane su shiryu su kama hanya ta gaskiya ta addini kenan, kana lahu min al-ajri, mana wani aiki alkhairi na addini, duk wanda ya koya ma wasu ya dora su a kai sai suka yi, to kana lahu min al-ajri, zai kasance a gare shi na lada mithlu ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladaddakin wanda suka bi shi, ko su nawa ne. Mun gane ko? To kar ka ɗauka cikin ladansu ne za a ɗauko a bashi. A'a, su ladansu daban, shi ma ladan shi daban. Shi ne ce la yanqusu zalika min ujurihim shay'an. Wai ba wai ana hidda a cikin nasu ba ne a bashi, su za a ba su cikakken lada, amma za a bashi shi ma yanda aka ba su lada, za a ɗauki irin nasu a bashi shi ma, su da nasu shi kuma a ƙara mishi da yawan mutanen da ya kira zuwa ga alkhairi. Ya ce wa man da'a ila dalalatin, to sai ga akasi kuma, man da'a ila dalalatin, duk wanda ya kira zuwa ga bata, ya zo ya ɗora mutane bisa wata lalan hanya. Kuna ai kunna shi wanga gun ina yake Musa? Man da'a ila dalalatin, wanda ya kira kuma zuwa ga wani bata, kana alaihi min al-ithmi, to zai kasance a kansa na zunubi, mithlu athami man tabi'ahu, kwatankwacin zunuban wanda suka bi shi, ko su nawa ne. La yanqusu zalika min athamihim shay'a, ba tare da an rage nasu zunubin ba, su da suka bi shi za a ba su zunubi, sannan shi da ya dora su akan hanyar ta bata, duk irin zunubin da aka ba su, ko su nawa ne, kowa za a ɗauki irin zunubin shi a ɗora ma wancan, saboda shi ya ɗora su akan Akan wannan bata. Wala yahmilunna awzarahum wa awzaran ma awzarihim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi ma rawahu Muslim aidan, cikin hadisin da hallau Muslim ne ya ruwaito shi, ya ce man da'a ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Yace duk wanda ya kira zuwa ga aikin alkhairi, to yana da ladan irin ladan wanda ya aikata shi. To wannan sun ishe mu mu fahimci me? Mu fahimci matsayin da'awa, cewa da duk wanda ya kira mutane zuwa ga aikin alkhairi, zuwa tafarki mai kyau, musamman addinin Musulunci, zuwa ga tauhidi, zuwa ga sunna, su yi tauhidi su bar shirka, su yi sunna su bar bid'a, su yi ta'a su bar ma'asiya. To duk wanda wannan shine aikinsa, to duk wanda suka bi shi akan wannan tafarki, to duk wanda ya bi shi, yanda suka samu lada akan aikata wannan alkhairi, to yanda kuma shi ma duk ladan ɗaiɗaiku daga cikinsu, kowanne daga cikinsu, kwatankwacin ladan da za a ba shi, kwatankwacin ladan da za a ba wannan. To yanzu ka sawwara dukkan waɗanda suke musulunci, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da lada irin ladansu. To wannan zai sawwara maka irin ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake samu. Allah ƙara masa daraja. Wannan shine ƙarshen matsala kenan ta uku, shine da'awa, kira zuwa ga tafarki, kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abin da za mu lura, kamar yadda muka karanta can baya, kira zuwa ga addini aiki ne wanda ya shafi kowa gwalgwadon abin da yake a kai. Baka cewa kahin ka fara da'awa sai ka zama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ko sai ka zama Imam Malik ko Al-Bukhari. A'a, gwalgwadon abin da ka fahimta. Dama aiki, kana ilimi za ka fara aiki da shi, kuma za ka kira a kansa. Matuƙar abin ya ka fahimci cewa ka fahimce shi, mun gane ko, kuma daidai ne, kuma na ƙwarai ne, to a nan za ka fara kira da shi. Wannan kuma ya shafi babba da yaro, namiji da mace, na birni da na ƙauye, saboda aiki ne kamar yadda muka gani mai falala. To sai da yawanci abu na addini muna ɗaukar shi kamar dai tatsuniya ta zo ta wuce ko. Amma inda harkar kuɗi ce aka ce duk wanda ya yi kaza za a ba shi, yanzu kamar a ce duk wanda ya sa wani ya shiga wani rezo za a ba shi duk kiredin da wancan ya sa, shi ma za a ba shi daidai shi. Ha? To kaka ne da za ka ga mutane a zamne, da ka za ka kowa yana yawo, kai zo ga wani sabon rezo, in ka kai mutum za a baka kaza, sai ka shiga neman mutane. To wannan addini ne, sai muke ɗaukar shi kamar abun innahum yarawnahu qariban, ba'idan wa narahu qariban. Kamar mutane muna ganin abun kamar wani nesa ne, kamar wa kana al-insanu ajula. Mu abu na gaggawa muke so. Inda harkar duniya ce zaka ga mun yi ƙoƙari, amma a ce harkar lada sai an je lahira, sai ka ga kai kana da lokacin ka nemi duniyar. To wannan ya kamata mu riƙa hankaltar irin waɗannan nassoshi, muna ba su haƙƙinsu, muna ɗaukar su da muhimmanci, muna ƙoƙarin aikata su. Sai matsala ta huɗu ta ƙarshe kenan a cikin waɗannan masail guda huɗu, shine warrabi'a as-sabru 'ala al-adha fi, shine haƙuri, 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 haƙuri alal adha, akan cutarwa cikinsa, ma'ana cikin da'awa. Malamai suka ce hatta Masail na farko, dole sai ka yi haƙuri. Yin ilimi sai ka yi haƙuri, sai ka je ka yi karatu, ka fahimta, ka yi refleshir, ka yi exercise. Haka aiki da shi, shi ma aiki ne, sai ka yi haƙuri. Ka karanta an ce a yi sallah biyar, dole ka zo ka yi. Wata da asuba kana kwana a ce as-salatu khairun minan naumi, cikin sanyi kana jin daɗin bargo, sai ka bari ka hito. Mun gane ko? To kaga duka a nan sai an yi haƙuri. Haka kuma a cikin da'awa, musamman a cikin da'awa, to shine ce as-sabru alal adhafi, shine ayi haƙuri akan cutarwa da za a gamu da ita a cikinsa, don ba yiwuwa ka yi da'awa kuma baka samu tsangwama ba. Kamar yadda za mu gani, mai sharhi yake cewa as-sabru habsun nafsi ala ta'atillah, shine ya ce haƙuri kuma shine riƙe ko dakatar da rai akan ɗa'a ga Allah. Ma'ana ka tsare kanka, ka kame kanka, ka hana shi yin komi sai dai ɗa'a. Shine habsun nafs. Kamar kaso ne zaka sa ranka, kar ka fita daga mi, daga ɗa'a ta Allah subhanahu wataala. Wa habsuha an ma'asiyatillah, kuma ka riƙe ta, ka katangance ta daga faɗa masabon Allah. Wa habsuha ala tasakhuti min al-aqadiri, min aqadirillahi. Sannan kuma mutum ya riƙe ransa an tasakhuti, daga hushi, min aqdarillah, daga kaddara ta Allah. Allah zai kaddaro ma ciwo ko wani abu wanda baya da daɗi, to dole ka riƙe kanka saboda game da mi, game da nuna hushinka da kaddara Allah. Ka yi hushi da kaddara, don hushi da kaddara ba abu ne mai kyau. To wannan shine haƙuri. Tunda haƙuri ana yin shi ne sai ka yi haƙuri za ka yi ɗa'a, sai ka yi haƙuri za ka kauce ma saɓo, sannan sai ka yi haƙuri a kan musibu da za su riƙa zo ma wanda Allah ya ƙaddaro maka su, ka haƙura, ka amsa, ka yarda da haka ne. Mun gane ko? Fa yahsibu nafsa an at-tasakhuti wat-tadajjuri wal malal. Sai mutum ya kame ransa ko ya kame kansa daga nuna fushi a yayin da wata musiba ta same shi da Allah ya kaddaro masa. Kar ya nuna fushi, kar ya yi fushi a zuci. Sannan wattadajjur, kal kuma wannan ya kai shi gari wa faɗin maganganu wanda ba su da daɗi. Za ga wani in wata musiba ta same shi ya fara wasu maganganu ko wasu gest. Kaga wani yana marin kanshi, yana yaga rigar shi saboda wani bala'i ya same shi, ko ya riƙa maganganu shi kaza kaza kaza. Mun gane ko? Wal malal, da kosawa, ko ya kosa da abin, ya ji abin ya ishe shi. To ba a son musulmi ya zamanto ya siffantu da wa'annan game da wani abu da Allah ya dora mai na musiba. Shi musiba an ta samu mutum zai cewa eh? Wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine duk abin da ya same ka musiba, iya abin da zaka cewa kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka nemi kuma Allah ya kawo maka sauƙi, sai ka koma gare shi, ka yarda kaddara ce tashi ta riga ta same ka, ka yi haƙuri don za ka samu lada. Kuma in ba ka yi haƙuri ba, kawai ladan ne za ka ɓata, ba wai rashin haƙurin zai sa kuma abin ya gusa ba ne. Ha? Da haka haƙuri wata hanya ce wanda Allah ke ɗaukaka mutane da ita, da tsarkake su, da ƙara musu daraja. Don haka sai mutum ya haƙuri, kar ya fusata a zuci, kar ya yi maganganu ko wasu abubuwa na nuna fushi, sannan kuma kar ya ƙosa da abun, ya ce wanga abun mu dai tun bana ta yi kaza kaza kaza, kamar yadda muka saba za ka ji kullum ƙorafi muke cewa ga rayuwa ta yi tsada, mine ne mine ne. To ai haƙuri. Wa tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas, duka komi na hannun Allah. Yau da gobe zaka ga abubuwan sun zo sun wuce. Yace wa yakunu da'iman nashitan fi da'awati ila dinillahi Wa in udhiya. Da haka mai da'awa sai ya kasance a kowane lokaci yana cikin nishaɗi kenan, baya cikin hushi. Mun gane ko? Fi da'awati, a cikin da'awarsa, ila dinillah, zuwa ga addinin Allah. Wa in udhiya, ko da kuma an cutar da shi, sai dai ya haƙuri, bai mai da wannan cutarwa wani abin zowa a yi ta cacar baki ko kuma ya sa ya fasa. In ka ce da'awa da an tsangwame ka za ka fasa, to baka da'awa kenan. Haƙuri kawai za ka yi, wa in uziya kenan. Li'anna adhiyatar da'in, saboda cutar da masu da'awa, masu da'awa ila alkhairi, masu kira zuwa ga alkhairi, cutar da su min tabi'atil bashar, yana da cikin ɗabi'ar ɗan adam. Ko ba haka ba ne? Illa man hadallahu, sai wanda Allah shirya da shi. Amma za ka ga ɗabi'a ce ga ɗan adam, duk wanda yake kira ga alkhairi, mutane za ka ga su kamar ya dame su, wasu za su nemi su cutar da su, sai wanda Allah shirya da su. Yace qala Allah ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki yake ce ma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam: wa laqad kuzzibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna. Allah yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam: wa laqad kuzzibat rusulun min qablik, haqiqa an ƙaryatar da manzanni kafin kai. Fasabaru, sai suka yi haƙuri, ala ma kuzzibu, akan ƙaryatarwar da aka musu, tunda babu daɗi a ƙaryatar da kai. Ka zo ka faɗi abu sai wani ya zo ce ƙarya ce, kuma gaban kowa da kowa. To fasabaru, sai Allah ya ce sai suka yi haƙuri, alama kazzabu, alama kuzzibu, akan ƙaryatar da su da aka yi, wa udhu, kuma an cutar da su, wasu an buge su ma, wasu kashe su ma aka yi. Annabawa da yawa an kashe su. Shi yasa a tarihin Banu Isra'ila za ka ce fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun, ko wa qatlihimul anbiya'a bi ghairi haqqin. Akwai ayoyi da yawa da suka nuna annabawa da yawa cikin Banu Isra'ila sun kashe su, saboda me? Kawai sun kira su ne zuwa ga addini. To shine Allah yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa da annabawa da yawa sun riga sun wuce, kuma an ƙaryatar da su, an cutar da su, amma sun yi mi? Sun yi haƙuri hatta atahum nasruna, har sai da nasarar mu ta zo. Yace wa kullama qaribatil wa kullama qawiyatil adhiyya, duk lokacin da cutarwa kuma ta yi tsanani, qaruban nasr, to shi kuma ceto yana kusa, saboda inna ma'al usri yusra. Yace wa laysa an-nasru mukhtassan bi an yunsara, ko bi an yunsara al-insanu fi hayati. Amma kar ku ɗauka wai nasara dole sai an ceci mutum tun yana da rai. A'a, ko da annaban da muka ce an kashe su, ai sun yi nasara, ko ba su yi nasara ba? Sun yi nasara. To ta wace hanya ce suka yi nasara? Shine malam ce wa laysa an-nasru mukhtassan bi an yunsara al-insanu fi hayatihi wa yara athara da'watahu. Mana ita nasarar bata keɓanci wai ya kasance mutum an cece shi tun yana da rai ba, a ba shi ikon ganin sakamakon da'awarsa, gashi nan mutane sun ɗauka suna yi. Ya ce qad tahaqqaqa, menene? Wa qad wa yara athara da'watahu qad tahaqqaqa. Kenan ba sai ya rayu ya ga wato efekin da'awar shi ya riga ya tabbata ba. Balin nasru, shi ya ce a'a, shi nasara ya kunu walau ba'da mauti, tana iya kasance ko da bayan mutum ya mutu a ce kuma ya yi nasara. To ta wace hanya? Ya ce bi an yaj'al Allahu fi qulubil khalqi qabulan lima da'a ilayhi.
Ta hanyar Allah ya sanya karbuwa a cikin zukatan mutane zuwa ga abin da ya kira zuwa gare shi. Ma'ana mutane su koma su riƙa cewa kai, abin nan da marigayewa ne ya riƙa cewa ashe gaskiya ne, sai mutane su koma su ɗauki. To yayi nasara ko bai yi ba? Ai da yawa ba ma san littattafansu ba sai da suka mutu. Sai bayan su wasu wa'azinsu ma sai da suka mutu, sa'an nan ma aka fara hiddo, aka fara fahimtar abin da suke akai. Alhali lokacin da suke yi wa'azin kuma an yaƙe su, amma kai ga kashe su. To wannan bai nuna ba su yi nasara ba. Sun yi nasara ta hanyar koda bayan rayuwarsu Allah zai sanya karɓuwa, zai sanya karɓuwar da'awarsu a zukatan halittu. Wa akhdan bihi, da kuma riko da shi, wa tamassukan bihi, da kuma kama shi da kyau da aiki da shi. Yace fa inna hadha yu'tabaru nasran, to wannan ana kilga shi a cikin nasara. Yace li hadha da'iya, za a ɗauke shi nasara ne ga wannan wanda ya kira, ko da ko an kashe shi, wa in kana mayyitan, ko da ko ya zama ya riga ya mutu. Ce fa'alar da'iya an yakuna sabiran, dan haka ya zama wajibi akan mai da'awa ya kasance mai haƙuri ala da'awatihi, akan da'awarsa, mustamirran fiha, ya zamanto mai tsayin daka, mai juriya akan kiran da yake zuwa ga addinin Allah Maɗaukaki. Yace sabiran ala ma ya ataridu da'awatahu, yayi haƙuri akan abin da zai iya bijiro ma da'awarsa, ya samu cikas cikin da'awarsa. Sabiran ala ma ya atariduhu huwa min al'adha, da kuma haƙuri akan abin da shi karan kanshi zai iya samun shi na cutarwa. Yace wa hahum, ya ce ai ga sunan ar-rusul, su annabawa, salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare su. Uzu, an cutar da su, bil qawli, ta hanyar magana mummuna, an zage su, an karyatar da su, an ce masu sihiri ne, an ce su mahaukata ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai wata wani ya kira shi, ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr. Annabi yana waiwaya ya ce innaka lamajnun. Sai ya ce ma annabi kai mahaukaci. Kamar wani alkhairi fa zai faɗi, ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr. Sun ce mishi sahirun, sahirun kazzab, sun ce masihirci ne, maƙaryaci ne, sun ce majnun, mahaukaci ne, sun ce dan waƙa ne. Ba abin da ba su gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. To mene ne lahin shi? Kawai dan ya ce kala bauta ma kowa sai Allah, shine fa. Ha, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. To wannan shine tafarkin annabawa, kira zuwa ga Allah, wanda kira zuwa ga Allah kuma hanya ce wadda take da tsanani, wadda take da matsala, sai an yi haƙuri. Ba abin da ba za ka ji ba, za a ma ƙazahi, za a zage ka, za a ƙirƙiro ma wata ƙarya, a ce ai ku bar ganin shi, ku bar ganin geman nan nashi, ku bar ganin wannan kazan nan nashi, ai kaza yake. Sai a nemo wani laihi wanda kawai a ƙirƙiro ma, sai a liƙa maka, kuma babu shaida, babu hujja, babu komai, kawai ai kaza, ai makazanci ne. To annabawa ma ba su tsira da wannan ba. To in ka ce saboda tsoron wannan za ka bar da'awa, to ba za ka yi da'awa ba, sai dai ka ja bargo kawai ka tai gida ka kwanta. Amma in za ka kira zuwa ga Allah akan tafarki na annabawa da magabata na ƙwarai, to dole fa akwai matsala. Annabawa kazalika ma atal ladhina min qablihim, ko za ta zo a nan gaba ko? Yace hahumur rusul, ga sunan annabawa, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, an cutar da su ta hanyar magana da aiki. An faɗi magana, baƙan magana, an yi nune na cin mutunci, an yi magana ta cin mutunci, an yi zagi a kansu, kai kuma an yi da aiki ma, wasu an buge su, an fasa musu jiki, wasu an kashe. Ha? Duka karanta tarihin annaba ku ga gwagwarmayar da suka yi.
To amma me suka yi? Qala Allah ta'ala, Allah yake cewa kadhalika ma atal ladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Allah yake ce ma annabi haka ne, ba wani annabi da ya zo ma wata al'umma, ita wannan al'ummar bata ce mishi ba sahirun aw majnun, ba su ce ma annabin nan ba dan tsafi ne, sayan sorsiye, ko majnun ko mahaukaci. Babu wani annabi da ya tsira da wannan tuhuma. Allah ce ma atal ladhina min qablihim min rasulin, babu wani annabi da ya exception ya zo ma mutane suka ƙyale shi kawai suka bi shi. A sai an samu wasu sun karyata shi, sun ce mai sihiri, sun ce makaryaci. Shi yasa ma Allah yake ce a tawasau bi. Su wa'annan da suka karyata annabi suka ce mishi sahirun aw majnun. Allah ya ce ma annabi kai haƙuri, haka ne duk annabawan da suka wuce kowa an faɗa masa haka. Sai Allah yake cewa a tawasau bi, wai su kafiran yanzu na Makka a lokacin annabi da su da waɗanda suka gabata, wai wasici ne suka yi, kamar sun haɗa baki ne kawai duk annabin da ya zo a ce mishi sahirun au majnun. Ya ce bal hum qaumun tagun. A kawai dai ƙetare iyaka ne, dukkansu sun haɗu ne akan mi, akan su kawai sai sun ƙetare iyaka. Wa qala azza wa jalla, kuma Allah madaukakin sarki yake cewa wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Yace kuma haka ne abin yake, ja'alna li kulli nabiyyin, mun sanya ga kowane annabi aduwwan maƙiyi minal mujrimin, daga cikin masu laifi. Babu annabin da masu laifi waɗanda suka saba masa ba su cutar da shi ba. Yace Allah ce haka ne yake sanya ma kowane annabi maƙiya wanda an yuqabila dhalika bi sabr, shi dole ne shi kuma mai yin da'awa mai kira zuwa ga addinin Allah yayi haƙuri akan haka. Yace wanzur ila qaulillahi azza wa jalla li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kai duba mana zuwa ga faɗan Allah ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam da yake ce mishi inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila, lalle mu ne muka saukar maka alqur'ani saukarwa. Sai malam ya ce kana minal muntazar an yuqala fashkur ni'mata rabbik. Yanzu da aka ce inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila, lalle mu ne muka saukar maka da alqur'ani saukarwa. Yace da a cikin tunaninka, tunda ai ni'ima ce aka saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ita kuma ni'ima me ake so a yi? Godiya ko? La in shakartum la azidannakum. To kamar muna jiran a ce to fashkur li ni'mati rabbika ko? To amma me aka ce? Fasbir li hukmi rabbika. Maimako a ce mishi tunda an saukar mishi da alqur'ani saukarwa, Allah ya ce shi ne saukar mu annabi qur'ani saukarwa. Yanzu kamar za a ce dan haka ka gode ma annabi da wannan, ka gode ma Allah da wannan ni'ima da ya saukar maka alqur'ani. To sai Allah ya zaɓi ya ce fasbir li hukmi rabbik. Kun san saboda mi? Eh? Mala ya ce wa fi hadha isharatun ila anna kulla man qama bi hadha alquran fala budda an yanalahu ma yanaluhu mimma yahtaju ila sabr. Yace wannan yayi nuna akan cewa duk wanda ya tsayu da Qur'ani, duk wanda ya tsayu da wannan Qur'ani, to ba makawa sai abin da zai same shi ya same shi wanda yake buƙatar a yi haƙuri. Tun da gashi an ce an ba shi ƙur'ani kuma an ce ya yi haƙuri, to kai ma in ka samu ƙur'ani kuma kana kira a kansa, to dole sai wani abin da ke buƙatar haƙuri sai ya same ka, babu makawa kenan. Ya ce wanzur ila halin nabi sallallahu alaihi wasallam, kai duba mana ga halin annabi sallallahu alaihi wasallam hina darabahu qaumu, yayin da mutanensa suka buge shi, fa admahu, har suka zubar masa da jini, wa huwa yamsahu dama, gashi har yana goge jinin daga jikin shi, an wajihihi, daga fuskarsa, wa yaqul, yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun.
Annabi ne ya je kiran mutane daga Makka, ya taka da ƙawashi ya je Ta'if, ya ce ma mutane kar su bauta ma kowa sai Allah, su bar shirka, su bar bautar gumaka. Amma da me aka tarbe shi? Da yara suna mishi ihu, suna jihon shi, suna zagin shi, suka fasa mishi fuska, jini tun daga sama har cikin ƙafafu, yana ta yana shahe jini. Shi yasa Allah aiko mala'ika Jibril da mala'ikan duwatsu. Ya zo a ƙarnin Tha'alib, akwai wasu duwatsu a kusan Ta'if. Sai mala'ika Jibril ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ni tare da mala'ikan duwatsu. Shi mala'ika aikin shi kawai ya kula da duwatsu, ministre de montagne. Aka ce yanzu kawai umarni yake jira, annabi in ya yarda a ɗauki duwatsun nan a halakar da wa'yan ga mutanen, sakamakon mi? Cin mutuncin da suka ma annabi, da jiwa da zagi da komi da komi da korar kare suka ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhali ba abin da ya ce musu, bai zagi kowa ba, bai ci ma kowa ba, kiransu ne ga alkhairi, su zo su bi shi shiga aljanna, shine matsala. To annabi yana goge jini, ya ce ma mala'ika Jibril shi baya fata a ɗauki dutsen nan a halakar da su. Shi addu'a ma yake cewa, yake Allahumma ghafir lahum ko Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lam. Allah ka yi gafara ga mutane na saboda ba su sani ba, ba su sani ba, jahilci ne suke fama da shi. An yi haƙuri ko ba yi ba? Inda kai ne fa. To da wurare da dama inda zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallam an mai cin mutunci na iya iyaka, amma ya haƙuri. Ce fa'alar da'iya, don haka yana akan da'i mai kira zuwa ga Allah an ya kuna sabiran, ya kasance mai haƙuri. Muhtasiban, kuma in kai haƙuri ba za ka yi haƙuri ba ne kawai don bayan da ka iya, a za ka yi haƙuri ne don neman lada. Shine muhtasiban, ai ihtisaban, yana mai neman lada. Sai malam ya ce wasabaru thalathatu aqsam. Don haka ‘yan uwa musulmi, a taƙaice za ku lura cewa da'awa a tafarki na annabawa hanya ce wanda take da haɗari. Don haka hanya ce wanda ta gadi tsangwama, tsangwama ko ta baki, za a zaga, za a yi ƙazafi, za a ƙaryatar. Kun gane ko? To wannan kar ya dami mai da'awa, ya zamanto ma wata alama ce ta mi ta yana kan daidai. Alama ce ta yana kan daidai, saboda tafarki ne na annaba. Babu annabin da ya zo ya yi wa'azi ya kwashe lahiya, sai da wasu suka karyata shi, wasu suka zage shi, wasu suka far masa. Kun gane ko? Don haka dole a yi haƙuri. Ba tarihin annaba kaɗai ba, har tarihin manyan masu da'awa a duniyar musulunci, musamman na sunna, sun sha tsangwama. Karanta tarihin su Shekul Islam Ibn Taimiyya, shi a kaso ma ya mutu, kusan rayuwar shi a kaso ne. Mun gane ko? Kawai saboda in yi fatawa ta saba da dokokin ƙasa, sai a ce a kama shi a rihe. To dama ya yi zamani da 'yan bid'an da suke da mi kusanci da 'yan iko. Kamar yadda kullum za ka ga ƙasashe kaɗan ne za ka samu 'yan sunna su ne ke da akse ga iko. Sai kamar su Saudiya, wanda ƙasa ce ta sunna, za ka ga malaman na sunna ne. Babu wasu 'yan bid'a da za su je su zuga iko ya kuntata ma 'yan sunna. To su Shekul Islam Ibn Taimiyya sun rayu ne da 'yan bid'a, amma wanda suke kusanci da hukuma da masu iko. Da sun je sun ce ai ya faɗi kaza, sai a kama shari. To haka su Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a, shi wa matsala ɗaya ce fa aka ce ya yarda Ana azabtar da shi har sai da ɗaliban shi suka ce da Allah, ai Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha. Kai ai ukriha ne, kai ma ka faɗi ka huta mana. Ya ce a shi tunanin da yake in ya faɗi wasu ba sa san ba saboda ukriha ne ya faɗi, sai su ɗauka gaskiya ne, sai su je su yi aiki da shi, sai addinin su ya lalace. Ya ce shi ya kwammace in hallaka shi ma za a yi, kwamma ya mutu mutane su tsira, da shi ya tsira mutane su halaka. Shi yasa ya haƙuri. Aka yi saraki bayan saraki suna azabtar da shi. Shi Sheikhul Islam shi a kaso ma ya mutu. Amma sai da ce musu kash, su ba san ba, suka ce, ya ce shi bai damuwa da an sa shi kaso, da an sa shi kaso an sauƙaƙe mishi al'amari ne. Tunda ya ce shi addinin shi cikin zuciyar shi yake. Kenan dan ka sa mutum kaso saboda addini, ka sauƙaƙe mai rayuwa ne. Bai da aiki sai karatun littafi, sai rubuce-rubuce, sai tadabburi. Ya ce to, ya ce shi jin daɗin rayuwa shi a yanda yake da yalwa a zuci, ba inda za a je a riƙe shi ya ji cikin kaso ne yake. Shi yasa wannan bai ma taɓa damuwa da wai kaso ne yake. Kai ne kake damuwa an saka kaso, musamman cikin harkar addini. Lallai kaso ba daɗi, amma in bisa kan harkar addini ne kai haƙuri. To shi sun yi haƙuri, shi yasa ɗaliban shi ma kaso suke bin shi. Su Aljauziya, mi sunan shi an ga ɗalibin shi? Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim malamin su shine Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Da an kama shi kaso, su ma sai su je negotiate a bar su, su ma a riƙe su kaso saboda su ɗauki ilimin. To kai kana iya yin haka, an riƙe malaminka a kaso, sai kai ma ka je da yan jikarka ka ce da Allah a maka guri, saboda malam zai za ka ɗan fa'idantu da karatu. To haka dai suka sha wahala. Su Imam Malik, duk in kun karanta tarihin su, malamai ne wanda aka azabtar da su, kuma ba don wani abu ba, kawai dan sun ce kal abi kowa sai annabi, kal abi bauta ma kowa sai Allah, shine matsala. Dama yawanci azabtarwa saboda minin, imma an hana shirka, imma an hana bid'a. Su ne matsaloli guda biyu waɗanda suka yi kowanne haɗari. Ha? Imma bid'a, imma shirka. To amma haɗari kuma na shirka da bid'a a addini ai sanannen abu ne. Ka yanzu a duniyance an san haɗarin shirka da sihiri. Ai yanzu kwanan ga an kama wani ya kashe mutum nawa? Mutum nawa ya kashe don tsahi ba? Wai aljannu ne fa kawai yayi pact da su. Eh, wai shi maganin bai yi ba sai an ɗebi jinin mutum. To ko wannan bai isa ba a ce 'yan bori da 'yan tsibbu da 'yan tsahi ba mutane ba ne wanda za ya kamata a sauƙaƙa musu. Mutane ne wanda ya kamata a yaƙe su. Wahi su ta'addanci. To duk malaman da suke faɗa da irin waɗannan sai sun samu tsangwama, ko ka yi faɗa da bid'a. Ko a ƙasashenmu lokacin da sunna ta zo, tunda gargajiya da ɗariƙanci ya mamaye garuruwa, wanda suka yi ƙoƙarin kawo sunna ya suka kwashe? Akwai wanda in suna baka labari za ka ji sai sun je sun kafa wa'azi a turo 'yan daba da sanduna da adduna da wane ne, a jima na jima, wani a jime, wani a wane ne, amma kuma bai hana gobe a zo a sake. Haka abin ya zo har mutane suka fara fahimtar sunna. Da haka da'awa ba abu ba ne wanda yake da sauƙi. Sai malam yake cewa wasabaru thalathatu aqsam. Shi haƙuri a taƙaice, ina ga za mu dakata nan go. Wasabaru thalathatu aqsam, shi haƙuri wuri uku ko kashi uku ne. Kashi na farko shine as-sabaru ala ta'atillah, yin haƙuri akan da'a, akan bin Allah. Duk wani aiki da Allah ya umarce ka da yinsa, yana buƙatar haƙuri, sai ka yi haƙuri. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Eh? Wa aqimus salata wa atuz zakata. Ina ne aka ce wa innaha lakabiratun?
Ne farkon ayar? Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashin, ay la thaqilatu. Ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri. Kaga haƙuri ya dawo ko? Was sala, da sallah, da addu'a, da sallah. Yace amma wa innaha lakabiratu, sai dai fa ita tana da yauni, sai dai akan alkhashi'in, waɗanda suke da tsoron Allah. Don haka bin Allah yana buƙatar haƙuri. Sai ka yi haƙuri za ka bi Allah. Wasabaru an maharimillah. Mu lura da larabci fa. Can da aka ce asabaru akan da'a ce aka yi ala ta'atillah. Nan kuma aka ce wasabaru an maharimillah. To ya nuna ba yin su ba ne za ka yi, a'a, kamewa ne za ka yi daga barinsu. Kenan mi da haƙuri game da barin abin da Allah ya haramta. Abin da Allah ya haramta ma za ka ga yawanci abu ne da zuciya ke so. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima, ko ma rahima rabbi ko. To da yawa za ka ga shedan yana ƙawata ma mutane abin da Allah ya hana su. Zuciya na so. Yawanci daga cikin abin da Allah ya haramta za ka ga abu ne wanda yana jan rai. Mun gane ko? Misali kamar zina. Kaga zina abu ne wanda mi sha'awa ce wanda kowa a ɗabi'ance yana da ita. To dole sai wanda ya haƙuri. Shi yasa a cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin Allah zai musu inuwa ranar da babu wata inuwa sai tasa, daga cikinsu akwai saurayin da mace mai kyau da nasaba za ta kira shi da fasikanci, ya ce inni akhafullah, ya ce a shi tsoron Allah yake. Mi ya nuna? Haƙuri ko ba haƙuri ba ya nuna? Shi yasa Annabi Yusuf shi ma lokacin da macen nan wanda yake gidanta ta yi ƙoƙarin ta ja shi gare ta, mi yayi? Ha? Gudu yayi. Ta biyo shi ko da gudu. Bayan ta lillike ƙofofi, wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta lak, qala ma'adallah innahu rabbi ahsana mathwaya. Kaga shi ma haƙuri ya jure. Amma wai ba dan bai da sha'awa ba. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Ba wai dan bai da sha'awa ba ne, a'a, dan tsoron Allah ne kawai ya kame, dan haƙuri da Allah ya mishi, kuma Allah ya tsarkake shi. Mun gane ko? To don haka abubuwan da Allah ya haramta sai an yi haƙuri a bar su. An hana sata, an barka da dukiya, kai kuma gidanka ko garin rogo babu. An baka riƙon 'yan kuɗi ko ajiyar kuɗin masallaci, ko malam ya baka ajiya kuɗin marayu, kai kuma gidanka ba komi. Ha? Ko kuma tsintuwa, tunda tsintuwa ita ma ai ba naka ba ne. In ka tsinta ai ba ka zuwa ka shiga gaba ka ci gaba da kashewa. Ko ba ka da ko dala kai tsintuwa, dole ka yi haƙuri ka nemi mai su. To wannan duka sai an yi mi, sai an yi haƙuri. Shi yasa wanda ba su haƙuri, duk wani mugun aiki za ka ga mutane suna yi kawai saboda duniya. Wani zai yi tsafi don ya samu duniya, ko don ya samu iko, ko don ya samu kuɗi, ko don ya armi wata mace mai kyau, sai ya yi tsafi. Wai ma'ana ya yarda ya lalata addininsa don ya mi, don ya cimma wani ɗan jin daɗi na duniya, saboda bai yi haƙuri ba. Sannan haƙuri na ƙarshe shine sabaru ala aqdarillah, shine haƙuri akan ƙaddara ta Allah, allati yujriha imma mimma la kasba lil abdi fihi, wa imma ma yujrihi Allahu ala aidi ba'd al ibad min al idha'i wal i'tida. Ma'ana mutum ya haƙura akan ƙaddarar da Allah zai ɗora masa ta musibu da cutarwa, in ma cutarwar da babu hannun wani ɗan adam a ciki. Akwai cutarwar da babu hannun kowa a ciki. Yanzu in ka yi fali, halaihin wane ne? Za ka ce wane ne ya maka fali?
Ai kaga Allah ne ya dora maka ko? Amma akwai cutarwar da wasu mutane ne suka maka ita. Kun gane ko? Mutane suka tare ka dan kayi wa'azi, suka ce sai sun baka kashi. Kaga su ne suka yi, ai ba wani abu ne, wani abu ne wanda mutane Allah ya dora maka shi ta hanyar amma wasu mutane. Ma'ana akwai cutarwar da sai ta biyo daga wasu mutane, akwai wanda za ta zo ma kai tsaye ba tare da wani mutum ya sa hannu a ciki ba. To dukkansu wannan za ka yi haƙuri a cikin dukkansu, ana neman ka da haƙuri. Da haka nan za mu dakata. Inda muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah shi ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant.